لمن طلل أسائله معطلة منازله غدا ترى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna kallo da sauraron tashar mu ta Al'athari TV a cikin shirinmu na Inda Akuyar Gaba ta Sha Ruwa. Shiri na huɗu cikin littafinmu mai suna Fitinar Ɗan Gidan Ash'ath. Littafi wallafar shehin malami Sultan Ibn Abdurrahman Al-Eid, limami mai khutuba a masallacin Khalid ibn Walid da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajjaju ɗan Yusuf ya yi wa Imamu Sha'abi afuwa bayan ya saurari kalamansa na sallamawa da bayyana tubarsa ƙarara. To daga nan za mu ci gaba. Hajjaju ya ce, "Je ka abinka, Sha'abi." Sha'abi ya sa ƙafa ya fice abinsa cikin aminci. Daga nan fa sai Hajjaju ya afka cikin bibiyar mabiyan ɗan Ash'ath. Aka riƙa kawo masa su ɗaiɗai, wani zubin bibbiyu yana kashewa. Ana cewa Hajjaju ya tsare mutane 130,000 har suka mutu a wajensa a tsare. Daga cikinsu akwai Muhammad ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas da wasu jama'a cikin manyan mutane. Na ƙarshensu shine Sa'id ɗan Jubair, Allah ya yi masa rahama. Dama daga cikin waɗanda suka fita tare da ɗan Ash'ath akwai wani yanki cikin shahararrun mutane masu daraja kamar Muslim ɗan Yasar da Abul Jauza ɗan Abul Minhal al-Riyahi da Malik ɗan Dinar da Hassan al-Basari, Allah ya yi masa rahama. Yadda abin ya kasance shine, an sanar da ɗan Ash'ath cewa idan kana so mutane su yi yaƙi a kewaye da kai kamar yadda suka yi yaƙi a kewaye da darbukar Aisha a ranar yaƙin Jamal, to lallai ka san yadda za ka yi Hassan al-Basari ya kasance cikin tawagarka. Ai kuwa sai da ɗan Ash'ath ya san yadda ya yi har ya fita tare da Imamul Hassan al-Basari. Hakanan cikin waɗanda suka fita akwai Sa'id ɗan Jubair da Ibn Abi Laila da Dalhatu ɗan Musarrif da Aba ɗan Sa'ib da sauransu. Ayyub As-Sakhtiyani yake cewa babu wani daga cikinsu wanda aka kada tare da ɗan Ash'ath face sai da aka kyamaci kayar da shi, kuma babu wani wanda ya sha face sai da ya gode wa Allah da ya kuɓutar da shi. Hajjaju kuwa sai ya rubuta takarda zuwa ga Rutbilu sarkin Turkawa, wanda ɗan Ash'ath ya samu mafaka a wajensa. A cikin takardar yake cewa, na rantse da Allah wanda babu wani abin bauta koma bayansa, idan baka aiko da ɗan Ash'ath zuwa gare ni ba, ni ko zan aiko wa ƙasarka da mayaƙa dubu sau dubu, kuma babu shakka sai na rugurguje ta. Ko da wannan ƙyacewa ta iso daga Hajjaju, sai Rutbilu ya shawarci sashen 'yan majalisarsa game da hakan. Su ko suka ba shi shawara da ya miƙa ɗan Ash'ath kafin Hajjaju ya zo ya tarwatsa ƙasarsa ya kuma ƙwace duk biranensa. To daga nan ne fa Rutbilu ya yaudari ɗan Ash'ath ya kama shi, kuma ya kama 30 daga cikin makusantan nan nasa duk ya sanya su a mari. Sa'an nan ya aike da su tare da 'yan saƙon Hajjaju zuwa gare shi. Suna kan hanyarsu ta tafiya bayan sun iso wani waje inda ake kira Rakc. Ɗan Ash'ath ya hau saman wani bene alhali yana ɗaure cikin mari, kuma tare da shi akwai wanda aka wakilta gare shi don kada ya gudu. Ai kuwa ɗan Ash'ath sai ya duro daga saman benen nan, ya faɗo tare da mai gadin nan nasa duk suka mutu. Shi kuwa jagoran 'yan aiken Hajjaju sai ya nufi gawar ɗan Ash'ath ya yanko kansa, kuma ya kashe makusantansa duk ya aika da kawunansu zuwa ga Hajjaju.
Shi kuwa Hajjaju sai ya yi umarni da a kewaya da kan ɗan Ash'ath a cikin garin Iraki. Bayan nan kuma sai ya aika da kan zuwa ga Khalifa Abdulmalik, shi ma aka kewaya da shi a cikin birnin Sham. Sa'an nan Khalifa ya aika da kan zuwa ga ƙaninsa Abdulaziz a garin Misra, nan ma aka kewaya da kan ɗan Ash'ath, sa'an nan aka birne shi. Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama. Alhafiz Ibn Kathir yake cewa babban abin mamaki daga waɗannan mutane waɗanda suka yi mubaya'a ga ɗan Ash'ath suka mayar da shi jagora na gaba ɗaya shine ta yaya za su tunkari khalifa wanda aka yi wa mubaya'ar jagorantar musulmai shekaru masu yawa kuma su tsige shi, alhali shi fa daga tsatson Ƙuraishawa yake, kuma su yi mubaya'a ga wani mutum daga ƙabilar Kinda, mubaya'ar da ma'abota saukewa da naɗawa ba su haɗu a kanta ba. Don haka ne wannan aiki nasu ya zamanto zamiya kuma kuskure, wanda sababinsa sharri mai yawa ya afku, rayuka masu yawa suka salwanta. Lallai daga Allah muke kuma gare sa za mu koma. Ibn Athir ya ambata a cikin littafinsa na tarihi cewa wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wajen Umar ɗan Abdulaziz sai ya ce, ni ɗan wane ne jikan wane, an kashe kakana ranar yaƙin Badar, kuma an kashe kakana wane ranar yaƙin Uhudu. Ya ci gaba da ambatar darajar waɗanda suka gabace sa. Sai Umar ɗan Abdulaziz ya yi dubi zuwa ga wani bafade nasa ya ce, wallahi waɗannan darajoji sun zarce ranar Jamajim da ranar Rahid. Yana nufin abin da ɗan Ash'ath ya aikata shi da mabiyansa a waɗannan gurare na tawaye da ɗaukar makami akan musulmai. La haula wala quwwata illa billahi rabbil alamin. Wannan shine abin da ya gudana sakamakon fitinar ɗan Ash'ath tun daga yadda ta fara har zuwa yadda ƙarshenta ya kasance. Fitina mai girma wacce ta raba kan al'umma, aka kashe sama da musulmai 100,000. Lalle a cikin wannan abu da ya afku akwai muhimman darussa. Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba in Allah ya so, domin bibiyar darussan da za mu iya ɗauka daga wannan al'amari da ya afku. A madadin wanda ya yi hidimar tace mana shirin, ya daidaita mana sauti, ya kuma sada ni da ku, Nura Shehu As-Salafi, sai kuma ni Suleiman Usman Al-Asari da na fassara, na shirya kuma na gabatar nake mana fatan alkhairi.
ألا إن المنية منهل والخلق ناهله، أواخر من ترى تفنى كما فنيت أوائله.
Sai ku danna subscribe
Al'asari TV
domin tsotsa daga tatacciyar mashaya. Sai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.